Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, muna muku barka da warhaka tare da lale marhabin a cikin shirin ku na Lafiya Jari, wanda yake zuwa muku kai tsaye a duk ranakun Talata a kowane mako daga wannan tasha naku mai albarka tare da mu baki ɗaya ta Africa TV 3, tafarkin rayuwa. Sannan ba ku manta ba, shirin Lafiya Jari yakan zo muku da baƙi na musamman, ko in ce baƙin likitoci da masana a fanni daban-daban da ya shafi lafiya, domin mu ga yadda za mu inganta lafiyarmu da kuma ƙara dagewa wurin ci gaba da dawwama wurin abin da aka saba, domin lafiya jari ce. Sannan in ba ku manta ba, satin da ya shige mun gayyato muku Dr. Ibrahim Aliyu Umar, wanda insha Allahu muna tare da shi a wannan mako. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum Malam Usman.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu.
Dr. Ibrahim Aliyu Umar dakta ne kuma ƙwararre, sannan kuma dakta shine shugaba a ma'aikatar lafiya ta jihar Kano a fannin da ya shafi inda ake kula da cutar kuturta da kuma tarin TB da kuma kakkaɓe shi da kuma lura da shi ga baki ɗaya, ba ma jihar Kano ba, har ga faɗin Najeriya ga baki ɗaya. Sannan masu kallon mu da sauraron mu, satin da ya shige mun tattauna sosai akan batun da ya shafi cutar kuturta, inda dakta ya mana fashin baki da ƙarin haske da kuma warware mana zare da abawa dangane da abin da ya shafi cutar kuturta, ya take kuma mecece ita, suwa ke kamuwa da ita, inda muka faɗaɗa sosai da ni da masu kallo har muka saki baki wurin jin sabbin bayanai dangane da ita wannan cuta, ganin cutan kuturta ba cuta bace da take shafan mutane wanda kila Allah subhanahu wata'ala ya keɓe kaɗai, wanda mu a tunanin mu kila waɗansu da aka keɓe ba za su iya kamuwa ba, wanda cuta ce sosai mai matuƙar illa, wanda kuma take da sauƙin samun kariya da kuma kula a gwamnatance. Ba tare da na cika ku da surutu ba, game da dakta a cikin wannan shiri har ila yau. Dakta, kafin mu dora a inda muka tsaya satin da ya gabata, ina son mu fara ne da zafi-zafin mu, sai a ƙara mana wani, a buɗe mana wani dunkule na ƙunshin da aka zo mana da shi cikin wannan sati, ganin manyan mutane irin ku kuma manyan likitoci masu fama da jama'a a nahiyar Najeriya ga baki ɗaya, ko in ce a Najeriya ga baki ɗaya, sannan kuma kuna da ido a sauran nahiya ta Afirka, musamman ita wannan cuta, ganin alhamdulillahi Najeriya tana ɗaya daga cikin nahiya ko kuma ƙasa a cikin nahiyar Afirka wanda muke da cibiya babba kamar yadda kuka ambata mana kuma muka sani da masu kallo, wanda aka ware domin kula da cutan kuturta da kuma abin da ya shafi tarin fuka ko in ce tarin TB.
Gaskiya ne.
Bismillah likita.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Usman, barka da warhaka. Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kusan kamar da sanarwa ta gabata da kuma gabatarwa, muna farin cikin kasancewa da masu kallo da sauraron mu a wannan rana da kuma a kowane lokaci mai albarka.
Na'am.
Ganin cewa mun koro jawabai 'yan kwanaki da suka gabata, satin da ya gabata, akan wannan batu na wannan cuta wadda take ɗaya daga cikin cututtuka waɗanda suke cikin al'umma, wanda kuma muke ƙoƙarin Allah ya yarda gwargwadon iyawanmu mu ga an ba mutane ko masu kallon mu jawabai da kuma faɗakarwa da ilimi gwargwadon iko don a fahimce ta da kuma yadda za a ba a samu a kawo a ƙarshen wannan cuta a cikin al'umma.
Na'am. Insha Allah.
Kamar yadda kai wannan tambaya, kamar yadda kuma muka ba da jawabai a makon da ya gabata, wannan cuta dai kamar yadda muka ɗan faɗa a taƙaice, cuta ce wadda take yaɗuwa cikin al'umma. Kaga mun yi magana cewa cuta ce wadda take yaɗuwa cikin al'umma daga mutum zuwa mutum, kuma an yi magana kanta a matsayin cuta wadda wata ƙwayar halitta take kawo ta wadda take ido baya ganin ta.
Na'am.
Ana cewa wannan ƙwayar halitta Mycobacterium leprae. Kuma mun yi bayani a wancan karo ma cewa cutar kuturta cuta ce wadda take kama sassan da suka shafi kamar jijiyoyi da kuma fata da kuma inda ake samun saƙon taɓa ko kuma saƙon motsi a jikin mutum da kuma ɓangare wanda yake da danshi ko naso, wanda akan iya samun sa ɓangaren gurin iska ko hanci ko kuma wasu wurare da suka shafi ɓangaren hanci, wanda a turanci ko a kimiyyance ko a likitance muke ce masa cyanosis. To kaga yawanci canjin da ake gani game da wanda suka kamu da wannan cuta ya ta'allaka tare da yadda wannan ƙwayar halitta ta je ta kama wannan ɓangare da yake yin aiki. Kuma ainihin jijiya mai kawo saƙo ko saƙon taɓa ko kuma saƙon motsi su ne waɗanda jijiyoyin take taɓa. Dama kuma in ka lura ai aikin jijiya a jikin mutum, ɗaya daga cikin ayyukanta ko kuma ɗaya daga cikin ayyukan da jijiya take a jikin mutum shine kai saƙo da kuma karɓo saƙo. To kaga wannan saƙo da ake kaiwa ko a karɓo ko kuma saƙo na motsa ko saƙo na taɓawa da tana iya taɓa su.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma mun koro jawabi cewa alamominta ya suke, inda muka magana kan cewa ita wannan cuta ta kuturta a alamominta ba kamar da mutane suke gani ba ne, wanda muka ce yawanci wanda mutane sun ga kutare suna ganin su da yatsu a lankwashe ko a gutsire ko a tsage, ko kuma a ga mutum da kuraje a fuska, ko kuma ido ya dalaye, ko kuma a ga wani lokacin kamar fata ta canja kamar ta wani abu, wanda da yawa mutane sukan iya ganin wannan ɗin alamomi.
Ƙwarai. Mm. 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 Mm.
Ko kuma idan an ga wani da kuturta ko da wani ciwo da ya shafi kuturta, ko ya kuturta ya warke, ya ga an ga ciwo na ruwa ko wani abu, a ce alamun kuturta ne.
Mm. Na'am.
Muka ce ita alamun kuturta inda take farawa shine kawai canjin fata ne. Wani ɓangare na fatan mutum da za a ga yayi haske in an duba shi tare da kamar sauran ɓangaren jikin mutum.
Mm. Mm.
A kuma wannan ɓangare zai iya kasancewa ko ina, zai kasance a fuskan mutum ko a hannu ko kafa ko jiki ko gadon baya ko cinya ko ƙauri. Kowane ɓangaren jikin mutum ka iya canja kala a lokacin da ya canjawa.
Mm.
Sannan za a iya ganin canjin kalan nan a guri guda ko sama da guri guda.
Mm.
Sannan gurin nan da canja kalan nan mun yi magana a kansu cewa yawanci idan aka je asibiti ana duba mutum, akan ɗaya daga cikin abin da ake duba shi ana iya duba ya yake jin alamu ko jin an taɓa shi, wanda a turanci muke cewa sensation, wanda muka jawabi a wancan mako cewa yawanci masu wannan cuta na farko wannan guri da ke canja kamanni za ga ya haske, sannan kuma za ga bai ɗaga ba, ba kamar sauran ɓangaren jiki ba da zaka ga idan misali an samu kamar canjin yanayi ko kamar misali kamar a ce ko kamar cuka wanda suka shafi wasu ƙwayoyin halitta wanda a turanci muke cewa musu fungal infections haka a turance ko a likitance, kan ɗaga gefe ko kuma a ga gefen yayi da'ira, ya nuna alamun bambancewa tsakanin inda aka samu canjin fata da kuma wancan.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Ita kuturta babu wannan da'irar da ake gani.
Mm.
So da haka idan aka kalli inda ya canja ya haske da kuma ɓangaren da bai haske ba yanda yake da duhu, za ga cewa kusan a saiti ɗaya suke.
Mm.
Sannan kuma idan an je za a ji gurin ba ƙaiƙayi. Zai wuya wanda ya kamu da canjin fata na kuturta ya ce ma wannan gurin da ya haske yana mai ƙaiƙayi, yawanci ba ƙaiƙayi.
Mm.
Sannan kuma idan an ce a rufe ido a amfani da abin gwada kamar zaren kaza ko ɗan zirin auduga ko wani yadi ko wani abu mara nauyi, za a iya cewa mutum ya rufe idonsa a ɗan shafa gurin da yake bai canja kala ba, za ka ji ya ce ko ta ce an taɓa shi.
Mm. Mm.
Amma kuma idan mutum aka je gurin da ya wannan hasken aka taɓa shi da zare, za ga mutum ba zai ji an taɓa shi ba. So wannan su ne kaɗan daga cikin alamomin da ake iya ganin an je asibiti wanda ma'aikatan lafiya suke dubawa.
Mm.
Sannan kuma mun yi magana akan cewa wannan alamomi da an gansu, na farko wannan su ne alamomi na farko na cutar kuturta.
Na'am.
Na biyu, mutane dubannan ɗaruruwan miliyoyi sun kamu da wannan cuta ta hanyar ganin wannan alamomi a jikinsu, kuma sun je asibiti sun sha magani sun warke 100% ba tare da sun ga abin da muke gani ba.
Mm.
Kuma mun ƙara bayani a wancan mako cewa wannan yanayi da ake iya gani da wuri, ƙila rashin fahimta ko rashin ganewa ko rashin sanin ma'anar me wannan canjin yake nufi, yayin da kuma mutum da yake da wannan canji a cikin sa ya ɗauke da cutar kuturta, ka iya ba da dama wannan cutar ta ta'azzara, ta ci gaba da yaɗuwa, tana girma tunda ƙwayar halitta ce, bacteria ce, tana ci gaba da yaɗuwa.
Mm. Mm. Ƙwarai. Na'am.
Sannan kuma mun yi magana kan cewa yaduwar wannan cuta ba wai abu ne wanda ya shafi kamar taɓa fata ba, abu ne wanda yake faruwa daga kamar droplet a turance, abin da ya shafi kamar feshin abu wanda ya shafi kamar wani kamar ko kamar mutum ya atishawa, dan wannan danshin da yake gani, wannan dan feshin da yake fita kamar guda guda haka wanda yara suke ce mai kamar kwai haka da sauran.
Mm. Mm. Mm.
To wannan feshin da ake yi an yi atishawa ko tari, to wannan shine ta hanyar nan wannan ƙwayar halitta take yaɗuwa, ba kamar yadda mutane suke tunani idan mutum yana da kuturta in ka gaisa da shi ko ka raɓe shi ba, a'a.
Mm. Ƙwarai da gaske, ko a karɓi wani abin da ya riƙe subhanallah.
Sannan kuma an yi magana yau, sannan kuma mun yi jawabi a wancan mako cewa ya ɗauke kuturta tana ɗaukar lokaci mai tsawo, ba kawai zama na minti 10, 20, awa ɗaya, sati ɗaya, kwana 5, kwana 10, kwana 50, wata ɗaya, biyu sai mutum ɗauki kuturta ba, a'a.
Mm. Ƙwarai. Mm. Mm.
Ana buƙatar lokaci mai tsawo ana tare, kuma zama na kusanci sosai, ba wai zama na minti kaɗan awa ɗaya awa biyu ba.
Mm.
Shi sa za ga cewa yawanci cutar kuturta ta fi wanzuwa a gurin da ake samun mutane masu zama a guri guda na lokaci mai tsawo, kamar lokaci mai tsawo ana tare kamar shekara shekaru ko wata da kuma zama na kusanci haka.
Mm. Na'am.
To wannan shine idan mutum ya ɗauki da cuta kuma baya shan magani, to shine zai iya yaɗawa.
Mm. Subhanallah.
Kuma mun yi bayani a wancan mako cewa kusan kashi 95 cikin 100 na masu kusantar masu cutar kuturta wanda suke ba sa shan magani ba su lalle ne su samu cutar kuturta ba.
Mm. Na'am.
Kusan ƙasa da kashi 5 cikin 100 wayanda suka kusanci masu cutar kuturta wanda kuma ba sa shan magani su ne ka iya samun hatsarin kama da cuta, wanda a cikinsu ƙasa da kashi 3 cikin 100 su ne ka iya zuwa da wannan cuta.
Na'am. Mm.
Don haka kaga cuta ce wadda yaɗuwarta ba mai sauri ba, amma kuma rashin saurin ganowa da wuri ko fahimta da wuri ka iya kawo illoli idan mutum ya kamu.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
To shi yasa kullum ake cewa bari a ƙara mutane haske su gane cewa alamun cutar ga su, yanayin yaɗuwarsa gashi, sannan kuma yanayin kariya gashi.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Sannan kuma duk lokacin da aka ce an ga mutum da wannan alama ta cutar kuturta, aka ce an mai gwaji an tabbatar a asibiti, to za a ɗora shi akan magani.
Mm. Mm.
In ya fara shan magani ba magana ya yaɗa ta, na farko kenan.
Ƙwarai.
Na biyu, ba maganar ya samu canjin yanayi wanda zai iya kashe mai Wani ɓangare na jikinsa.
Mm.
Saboda idan ba a sha magani da wuri ba, tana ci gaba da girma, tana ci gaba da yaɗuwa a jikin mutum, tana ci gaba ta zagayawa, za ta kama jijiya ta kashe, ta kama jijiya ta kashe, ta kama jijiya ta kashe. Tana fara kashewa tare da jijiyar fata mai kai sako. Shi yasa idan an taba mutum baya jin an taba shi, saboda jijiya mai kai sako an kashe ta.
Subhanallah.
Dan haka kuma za ta iya kuma za ta taba jijiya mai miƙa saƙon motsawa. Kaga yanzu misali kamar yadda nake motsa yatsu na haka, kaga akwai sako da yake zuwa daga kwakwalwata zuwa ga jijiyoyin da suke motsa nan, suke gaya wannan jijiyoyin cewa ina son motsa yatsuna.
Ƙwarai. Tabbas. Mm.
To ita wannan cuta ta iya ta kashe jijiyoyin da suke karɓar wannan saƙon an turo. Na haka a kaina kwakwalwata za ta iya gaya min ina so in motsa yatsuna, amma kuma saƙon ba zuwa gurin jijiyar cewa in motsa. Na haka ina kallon yatsuna misali ina so in motsa su, amma kuma ba za su motsa ba. Kila dai kawai su riƙa motsa a hankali a hankali, sai ga yana yin abin da a kimiyyance muke cewa clawing, kamar lankwashewa kenan.
Mm.
Ga hannun kana ganin shi a tsaye misali, sai ga yana lankwashewa yau, kila goben ka waye gari ka ga ya ƙara lankwashewa, jibi ka waye gari ka ga ya ƙara lankwashewa.
Mm. Mm.
Ka ƙoƙarin ka mai da shi ka ji ko yana maka zafi ko baya maka zafi.
Yaƙi.
Kuma yawanci ba zafin, saboda jijiya mai kai saƙon zafin ita ma ta kashe ta ƙwayar cutar.
Subhanallah. Subhanallah.
To kaga abu ne wanda a mataki mataki yake tafiya. To ana iya ganin sa, ana neman magani da wuri, sai a tsaida wannan canjin.
Mm.
Shi yasa aka ce idan an ga wannan alamomi an zo da wuri asibiti.
Mm.
Na farko ɗaya daga cikin abin da muke samun nasara kai shine idan an fara ba da shan magani, za a daƙile girman ƙwayar halittar, a hana ta haihuwa, saboda ai bacteria ce, ƙwayar halitta ce wadda take buƙatar guri mai kyau ta girma.
Na'am. Mm. Mm.
Shi yasa idan tashi zuwa hanci takan iya zuwa, akwai abin da ake cewa layin feshi a kimiyyance, fuskar zaki. Wani lokaci idan ta samu ta musu illa a fuskar su, ta taɓa wannan gurin da yake ba da iska wanda ake cewa sinuses da kuma air space inda ake samun iska mutum ya numfashi, sai aga kuturu yana magana kamar da hanci, ko wanda ya kamata shi kuturu ta riƙa magana da hanci, ko kuma fuskar ta lotsa haka, ko ya kamar ruwan zaki, ko hancin ya motse, ko kuma idan ya dale haka, a ga idan ba iya rufuwa da sauransu.
Mm. Na'am. Eh, ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
To duk wannan ya faru ne sakamakon wannan illa da take wa wannan guraren. Ta ji samu wannan jijiyoyin da suke kai sako na ɓangaren iska ta kashe su, ta samu saƙon da ke kai jijiya wajen motsa ido.
Mm.
Misali na kaga muna magana tare da kai da masu kallon mu da sauraron mu, kaga ina motsa idanuwa na haka misali rufe.
Mm.
To wannan saƙon da ake samu na motsa ido na da rufe shi, jijiya take kai wannan saƙon za ta iya kashe ta.
Mm. Subhanallah.
Don ta kashe ta, sai ga ina son motsa ido na ya ki motsuwa yadda nake so, ko ina son rufe shi sai ya rufe ba gaba ɗaya ba, sai ya rufe rabi da rabi.
Mm.
To wannan rashin rufewar sai ya sa duk wata ƙura, duk wata iska, duk wani abu da ya samu da ko wani abu zai shiga idonka.
Mm. Na'am.
Su da mu zo kan magana ba ta za mu taimaka musu wajen kula da jikinsu. Ɗaya daga cikin abin da ake shine a samu su riƙa sa gilas.
Mm.
Za ga wasu lokacin ana iya ganin wanda suka kamu da cutar a kuturta misali sukan iya yawan sa gilas baki ko wani abu.
Mm.
Wannan duk wajen kariya ce saboda idonsu.
Mm.
Saboda idan aka samu akasi ya taba musu jijiya take kaiwa wajen saƙon motsa idon, sai ga idon baya rufuwa yadda ake so. To in bai rufe yadda ake so ba, kaga iska, ƙura, duk wata ƙwayar ta iya shiga cikin idon, ta riƙa taba masa idon, sai ga yana ruwa ko yana hawan ikan tsage.
Mm. Ƙwarai, ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Wasu ma sukan iya samun matsalar makanta.
Mm.
To amma duk wannan fa ba wani abu ne ya kawo ba, sakamakon rashin ganowa da wuri da kuma illar da ƙwayar halitta take wa jijiya mai kai saƙo.
Subhanallah.
Amma ba wai na nufin wannan ya zama wani abu ne wanda zai zama kamar har tsawon rayuwar mutum ba.
Mm.
Idan an gano da wuri duk wannan abin da ke jawabi wanda a kimiyyance muke ce musu complications, duk ba za su faru ba.
Mm. Hmm.
To duk wannan bayanin su ne muka koro, wanda kuma ta ake so a ba da su ga masu kallo da sauraron mu saboda ƙara fahimta.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Kuma sannan ƙarin haske a nan shine da zarar an ɗora mutum akan magani, ya fara shan magani ko ta fara shan magani ko sun fara shan magani, wannan ƙwayar halitta take wannan girman za a da girmanta.
Mm. Eh. Mm. Na'am.
Kaga ta daina girma kenan. Na biyu kuma wadda kuma take da ragowar rai, ita kuma zai kashe ta.
Ƙwarai, ƙwarai. Mm.
To shi sa a kimiyyance ake cewa wannan maganin yana da, tunda magani guda uku na yi bayanin su a satin da ya gabata, suna da abin da a kimiyyance muke ce masa bactericidal effect da kuma bacteriostatic.
Mm.
In an ce bactericidal shine yana iya kashe ƙwayar halitta.
Mm.
In an ce bacteriostatic yana hana ta girma. To duk maganin guda biyu haka suke haɗaka su wannan aikin su uku da muke haɗa su a ciki.
Mm. Mm.
Don haka idan aka samu wannan magani aka fara shan sa, to za ga ƙwayar halitta ta daina girma, ta daina yaɗuwa, ta daina kawo illa. So duk inda aka samu ƙalubale na canjin yanayi, to daga nan gurin sai kuma a tsaye da shi.
Hmm.
Idan hannu ya ɗan lankwashe haka misali, ya ɗan lankwashe haka, to akwai yanayin gashi da ake musu wanda zai zama a turanci ake cewa physiotherapy ko a kimiyyance.
Mm.
To kaga hankali sai a samu sai su koma su miƙe.
Mm. Mm.
Idan lankwasuwa ne ba sa yi, ana musu wannan gashin a hankali za su koma su riƙa motsawa.
Na'am. Mm.
Idan ido ne misali ya fara dalewa baya rufuwa sosai, to idan aka samu hankali ana musu motsa jikin ido, akwai da masu gashi suke taimakawa wajen motsa musu ido, sai ga koma yana rufuwa sosai.
Mm.
Idan kuma aka ce misali kafa ce mutum baya jin sako, akwai maganin da ake ba su a hankali hankali sai ga sun samu dan samun ci gaba na wannan canjin yanayi. Ya danganta da matakin da aka samu na taɓa wannan jijiyar.
Hmm.
Amma babban abin da za a ƙara magana kansa akan nasara shine maganin ya tsaye da wannan ci gaban cuta, Ya hana karuwarta, ya hana yaduwarta, sannan kuma yaduwar da ake iya samun hatsarinta tsakanin mutum zuwa mutum an daƙile.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Saboda idan ka ba mutum magani yana shan magani na kuturta, to abin da yake nufi shine duk wanda zai iya ɗaukata a jikinsa ka hana wannan ɗaukar. Saboda ka daƙile ta a kansa, ka kashe ta, don haka ko wani abu ya yi wanda zai iya zama hanyar yaɗa cutar babu ita a jikinsa.
Na'am. Na'am.
Don haka ba zai yaɗa wannan ba, ba zai yaɗa wannan ba, ba zai yaɗa wannan ba. To kada kai wannan ka tsaye da yaɗuwarta, ka tsaye da cigaban cutar, ka hana ta cigaba. To sai ka kuma ka zo ka ce to ya za a kuma a kula tare da wanda ya kamu da ita. To wannan shine bayan da muka koro su a satin da ya gabata, kuma ina jin masu kallon sauraron mu sun
Ƙwarai da gaske. To alhamdulillah, tabbas Allah Ubangiji ya saka da alheri likita, ƙwarai da gaske mun kuma ƙara samun fa'ida sosai a wannan ɗauraya da aka yi gabaki ɗaya na karatun, ko kuma in ce ilimin da aka sha makon da ya gabata da kuma inda za mu ɗora.
makon da ya gabata.
To likita, ni kaina a bayananka na cire waɗansu ababe kamar haka da ƙila ni da masu kallo da sauraro za mu so mu ji.
Masha Allah.
Shin ita cutar kuturta, shin ta fi shafan ƙafa ne, sai a zo hannu, sai a zo hanci, sai a zo ido, waɗannan wuraren kaɗai wanda wurare ne da mutum kowa yana ji da su, ko za a ce a turanci sensitive organs ne misali?
Na'am. Gaskiya ne.
So koko akwai wasu wurare kai tsaye da take musu tasiri? Ɗaya kenan likita. Sannan idan babu su ɗin ne, ya aka ƙila ita ƙwayan cutan ta rasa inda take kamawa sai nan a kimiyyance?
Wannan tambaya tana da muhimmanci, kuma kamar yadda ka sani ita ƙwayar halitta ce wadda take buƙatar ita ma gurin za ta iya wanzuwa ta rayu.
Na'am.
Akwai jijiyoyi a jikin mutum kala-kala. Akwai wanda suke kai saƙo kuma su karɓi saƙo.
Na'am.
Akwai a kimiyyance, a likitance, akwai wasu gurare da muke cewa end arteries.
Na'am.
End arteries, wato end arteries, artery ita jijiya mai kai jini. To in an ce end arteries kuma jijiyoyi ne waɗanda suke da zagayawa jininsu. Akwai wanda in ya je zai zagaya ya dawo. Akwai wanda in jini ya je hanyar da ya bi yakan iya dawowa ta wannan guri ya koma inda yake. Kamar unguwa ce ko layi ne, a yi inda baya ɓullewa ko kuma a yi hanyar ɓulle amma ƙarama ce.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane nufina? In ka zo da mota ba za ka wuce ba, amma in ka zo da babur ko keke za ka iya kurɗaɗawa ka wuce.
Ƙwarai da gaske.
To akwai wannan jijiyoyin a jikin mutum, ana ce musu end arteries. To wannan gurare da suke da wannan end arteries ɗin su ne waɗanda idan an samu canji irin na wannan kamar ƙwayar halitta takan iya amfani da wannan dama ita ma ta illa a gurinsu. Misalin ka ɗauki kamar yatsun mutum na ƙafa da na hannu, kusan ana samun irin wannan a wannan gurare end arteries, da kuma saman hancin mutum da kuma wajen kunne haka da sauransu, da kuma gefen jijiyoyin cikin hanci inda saƙo yake kaiwa.
Na'am.
To wannan shine abu na biyu, tana buƙatar gurin da yake da danshi.
Na'am.
Ka gane? Sannan kuma tana buƙatar gurin da yake da iska ko oxygen kenan. To duk wannan guraren na faɗe su akwai wannan iska.
Ƙwarai da gaske.
In ka je yatsu nan gurin akwai zagayawa jini da yawa saboda yawan motsin sa, kuma akwai oxygen da yawa inda jijiyoyi suke zuwa na yatsu. Hakan ka zo wajen hanci, in ka je gurin iska ana buƙatar me? Ana buƙatar shiga iska da fitarta. A fidda mai kyau, a fidda mara kyau, a shaƙi mai kyau, oxygen kenan a cikin guraren iska, sinus da sauransu.
A shaƙi mai kyau, na'am.
Haka sannan kuma ka kalli yatsun ƙafa su ma. To duk wannan abubuwa da suke gurin suna ba ta dama wajen miƙa wannan saƙo. Sannan kuma ƙarin haske shine kusan za a iya cewa jijiyoyin nan a karo na biyu akwai saƙo da ake kai musu na motsin guri. In ka ɗauki ɓangaren numfashi ko ɓangaren iska, kusan mutum in dai yana raye kullum a cikin numfashi yake. So yana buƙatar iska ta shiga ta fita a ɓangaren numfashi.
Ƙwarai da gaske.
Ka ɗabi idon mutum, in dai mutum ba bacci yake ba, kullum idonsa a cikin motsi yake.
Tabbas.
Yawwa, mutane an yi ittifaki cewa a rana guda mutane suna ƙifta ido dubannai ko ƙila miliyoyin sau miliyan ko sau dubannai a rana guda. Sannan idan ka duba misali iya zama mu da kai da muka fara hira da masu kallon mu yanzu da sauraron mu, ban san sau nawa ne masu kallon mu sauraron mu suka kifta ido ba yayin da suke kallon akwatin talabijin ɗinsa akan wannan shiri.
Ƙwarai da gaske. Tabbas zahiri.
To duk wannan guri ne wanda yake buƙatar me? Yana buƙatar motsi da kuma yawan amfani da energy, wato abin da ake so a ƙona don a samu damar amfani da jiki. To duk wannan suna ba ta dama ita ma ta girma a wannan gurin. Da haka wannan guri bayan sauran ɓangare tana kama su. Amma kada ka manta canjin da muke gani a jikin fata shi ma na alama ce na kama wannan jijiya mai kai saƙon taɓa.
Na'am.
Su kuma wannan gurare ne da take kai saƙon motsawa. Kaga akwai abin da ake cewa sensory part, akwai abin da ake cewa motor part a jijiyan ciki, a jijiya kenan. Sensory shine mai kai saƙo ko karɓar saƙo, ɓangaren fata kenan, sensation ko. Akwai kuma ɓangaren motor aspect wanda yake yanda shafi motsawa. Kaga kamar yatsu kenan, kafa da hannu da ido da sauransu.
Na'am. Da ƙafa.
Kaga duk wannan saƙo ne na motsi ake kaiwa. Shi kuma nan gurin saƙo ne na taɓawa. In ka taɓa mutum a fatarsa zai ji ka taɓa shi, an kai mai saƙon taɓawa a ƙwaƙwalwarsa ya gani. Idan mutum ya so ya motsa jikinsa zai kawo saƙon motsa jiki zuwa ga yatsu. Kaga motor kenan. Kaga wannan saƙo ne na motsa yatsu. To duk wannan saƙon na taɓawa da kuma na motsawa jijiyoyi ne suke yin sa. To kuma wannan jijiyoyi suna buƙatar su ma energy, suna buƙatar oxygen, suna buƙatar abubuwa da yawa masu taimaka jiki don su yi aiki.
Na'am.
Ita kuma tana buƙatar wannan guri don ta cinye su.
To shi yasa ƙwaƙwalwarta take samun sauƙin kama wannan fiye da kowane ɓangare. Shi yasa ganowa da wuri yake taimakawa wajen hana illarta akan jijiya.
Kwarai da gaske, takan aje ko ina tabbas. To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Duk da haka likita, za mu so mu ji ganin cutan kuturta, musamman masu kallon mu da sauraron mu, wasu kila za su ga sun yi nisa da waɗanda kila Allah ya jarabce su da haka, kila ko a cikin dangi wani zai taso cikin dangin su babu kwata-kwata, amma na san a cikin ikon Allah za ga a unguwa, a kusa ko a nesa.
Gaskiya ne. Ko a titi ma kan iya ganin mutum da sauransu.
Yawwa, ko a titi ko kasuwanni, wurin dai jama'a mutum zai yawwa.
Ƙwarai, ko makwabta da sauransu.
To likita, ya abin yake idan muka kalli Najeriya, sannan mu kalli nahiyar Afirka gaba ɗaya, sannan sai mu tsallaka ƙasan Turai.
Eh, ƙwarai.
Kila misali wani zai ce ai bai taɓa ganin kuturu a Turai. Wani zai ce bai taɓa ganin kuturu a wani zai ce bai taɓa ganin kuturu a Turai ba, ɗaya kenan.
Wannan tambaya ce mai muhimmanci, ƙididdiga. Eh, gaskiya ne.
Sannan na biyu, mutum zai ce ai kila mutum zai yi ma kanshi tambaya kuma ga ya ba ma kanshi ansa, bai taɓa gani ba.
Gaskiya ne.
Sannan sai ka ji ya ce ai kila su sun ci gaba, kila akwai magunguna, akwai bincike, akwai wane ne wane ne, kila ba cutar ba ta yaɗuwa.
Eh. Ƙwarai. Gaskiya ne, gaskiya ne.
So likita, ban san wani ƙarin haske za ka yi mana ba kafin kila a waye gari wani ya ce kila Allah ya kyauta, Najeriya ne kaɗai kila shi ya taɓa ganin kutare.
Wannan tambaya ta kana da muhimmanci, Malam Usman, kuma kusan zan iya cewa kamar masu sauraron mu suma da kallon mu za su ji wannan bayanai, musamman kila wanda suke dan bibiyar wasu bayanai na duniya na ƙididdiga.
Na'am.
Bayani ne mai muhimmanci wanda kuma mutane za su so su ji shi. Kusan a an saka ta tambayar ka kai tsaye shine ya yanayin kamuwa da cuta suke a faɗin duniya, ya yake a Afirka, ya yake a nan ƙasarmu Najeriya, kila kuma idan an so kai a ce ya yake a jihar ta Kano, saboda kaga jihar Kano ta fi kowace jiha yawan al'umma a Najeriya.
Ƙwarai da gaske. Tabbas. Ƙwarai da gaske. Tabbas, eh. Eh, gaskiya ne, akwai albarkan mutane kan ƙwarai da gaske.
To kaga dole mutane za su ga wannan yau, kuma kasan jihar Kano gari ne na kowa a Najeriya, na haka kowa ma za ga cewa zai iya zuwa jihar Kano saboda kasuwanci ko wasu abubuwa da sauransu.
Tabbas. Min yadda uwa mu ba da mama ce.
Yawwa, uwa ba da mama ce. To a takaicin takaicewa, Malam Usman, a rahoton hukumar lafiya ta duniya wanda ya fito a shekarar da ta gabata, kasan hukumar lafiya ta duniya duk shekara tana fidda tsare-tsare ko jadawali na cututtuka kala-kala wanda suke faruwa a faɗin duniya.
Na'am.
To ita ma cuta ta kuturta ba a bata a baya ba, kuma duk shekara ana fidda tsarin jadawali ko bayanai na adadin wanda suka kamu da ita a duniya, da kuma suka kamu da ita a Najeriya, da kuma suka kamu da ita a misali kamar a nahiyar Afirka.
Na'am.
Kusan in za ka iya farawa kamar da nahiyar duniya haka gaba ɗaya, a wannan shekara ta gabata an samu mutane adadin mutum 188,000 da 'yan ɗoriya da suka kamu a duniya gaba ɗaya. A duniya kenan gaba ɗaya.
Na'am.
Kaga ba kai 200,000 ba, amma an doshi wannan 188,000 da 'yan ɗoriya a duniya gaba ɗaya kenan.
Ba a kai ba.
Idan ka nahiyar Afirka an samu kusan mutum 20,202, shine abin da ya faru. Wannan ƙididdiga ta hukumar lafiyar duniya kenan, 20,202. Munan nahiyar Afirka, amin Afirka kenan, munan Najeriya mu ne mu kuma namu ya ɗan ɗora 2,000, dubu da ina jin 300 ne wanda suka kamu da abin nan, 300 ba kaɗan a Najeriya kenan.
Na'am. Subhanallah.
To kaga kuma Najeriya ka san kamar ce kaga za a ce kamar babbar ƙasa a Afirka wadda tafi kowa yawan al'umma da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ka san su cika irin wayannan suna tafiya ne tare da yawan yanayin al'umma, yawan al'umma. Ka san dama yawan al'umma yana tafi da abubuwa da yawa wanda suka shafi faɗakarwa, ilimi da wayar da kai da kuma sauran abubuwa wanda ka iya zama abubuwan duba na ƙalubalen yau da kullum na rayuwa kamar cututtuka da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Tabbas.
Kuma sannan kaga yanayin al'umma, yanayin cunkoso da yanayin zamantakewa yana taimakawa wajen ƙila ƙaruwar wasu abubuwa na harkar lafiya da kuma ƙara fahimtar su da wajen kula da su.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma yawan al'umma na iya taimakawa wajen ƙara inganta ya za a yi ma a gano su da kuma yadda za a fahimci cuta da magungunanta. A Najeriya akwai jihohi kamar guda uku wanda suke kamar su ne kafi kowace jiha yawan gano masu ita ko yawan kula da masu ita ko yawan ɗora masu ita akan magani. Ka san akwai wani abu guda ɗaya, Malam Usman, gano cuta kamar ta kuturta ko kuma kowace irin cuta da kuma ɗora mutum akan magani shine zai iya bai hukuma ko gwamnati dama da hukumar lafiya ta duniya su ce to sun gano rahoton abu kaza kuma an ɗora shi akan magani.
Na'am. Na'am.
Idan misali aka ce ga mai cuta a layi ko a unguwa ko a wani guri, amma ba mu gano shi an ɗora shi akan magani ba, ba za mu iya ba da bayani ko rahoto game da wannan cutar ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske dole.
Shi yasa kullum ake wayar da kan mutane cewa in an ga alama kaza, in an ga canji kaza, a zo a duba a tabbatar da ko ciwo kaza ne ko ba ciwo kaza ba ne. In ba a duba ba, ba za a san kowane ciwo ba ne, ba za kuma a taimaka mai ciwon game da magani ba, ba za a taimaka wajen kare su ba, sannan kuma ba za a taimaka wajen kare sauran al'umma daga kamuwa da wannan cuta ko kuma sauran wasu abubuwa da shafi wannan cutar ba.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
To a Najeriya akwai jihohi guda uku da suke da yawan wannan cuta. A nan ɓangaren mu arewa kenan akwai jihar Sokoto, akwai jihar Zamfara, akwai jihar Kano.
Na'am.
Mu ne muka fi kowace jiha gano masu wannan cuta sakamakon abubuwa da suke faruwa na ganowa. Sannan a kudu akwai jihar Kalaba, Cross River kenan, akwai Akwa Ibom, su ma suna da masu ɗauke da wannan cuta wanda suke iya gano bayanan su. To amma tunda muna magana ne kaga a bangarori daban-daban a Najeriya, wanda su jihohi kamar ƙwaya biyar a cikin shida wanda suka fi kowace jiha yawan masu ɗauke da wannan cuta.
Mm. Na'am.
Kuma wannan abin da ke nufi shine yawan ɗauke da cuta ba yana nufin wai, yana nufin ganowar. Idan misali kana ɗauke da abu baka gano shi ka ce min ga ƙididdiga ga su akan magani ba, ba zan san kana da shi ba.
Na'am. Tabbas.
Kila ko wanda ma suka fi wa'annan jihohin ɗauke da su, amma idan ba ƙididdiga ko bayanai ba za ka sani ba.
Ƙwarai da gaske. Ba za a sani ba, tabbas.
Saboda ka bayan da ya zo gurin hukumar lafiya ta jihohi da kuma ta ƙasa da kuma hukumar lafiya ta duniya shine abin da kowa zai iya faɗa, shine abin da ake wallafa hukumar lafiya ta duniya, shine abin da kowa ke iya gani ya ba da bayanai a kansu.
Mm. Mm.
Kuma abu na biyu da ƙarin haske a Malam Usman shine wannan ya ta'allaka ne tare da kila wasu hoɓɓasa da ake, saboda wannan guraren da na faɗa maka sai daga cikin gurare da har yanzu a Najeriya ake da wasu hoɓɓasa da ake iya yi na ƙara zaƙulo masu ɗauke da wannan cuta ta hanyar ɗora su akan magani.
Na'am. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Musamman akwai wani tsari da ake da shi, ko in ce kamar wani tsarin ba da magani da aka shigo da shi yanzu a Najeriya, wanda ake Najeriya da Tanzania da Ethiopia, ƙasashe uku ne a duniya suke yin sa, wanda ake ce masa single drug therapy.
Mm. Na'am. Na'am.
Abin da ake nufi da single drug therapy shine za a je unguwanni ko gurare inda aka samu masu ɗauke da cuta ko sun warke ko suna shan magani, sai a dubi wanda suke gefen su na kusa da su, yan uwa, abokan arziki, abokan mu'amala, sai a duba fatas da jikinsu, a musu kuma tambayoyi.
Mm. Mm. Na'am.
Wanda suke da kuturta aka sa da kuturta, za a ɗora su akan magani wanda muke ba da shi, wanda na ce muku shine MDT, multi drug therapy, magani ne ƙwaya uku a cikinsa.
Na'am. Mm. Mm.
Wanda kuma ba su da cutar a jikinsu amma saboda sun samu kusantaka ko zama na kusanta ko kasancewa tare da masu ɗauke da cuta, su ne wanda a turanci ake ce musu contacts.
Mm. Na'am.
Su kuma za a ba su magani ƙwaya ɗaya wanda da can shi ake amfani da shi, wanda kuma aka yi bincike a hukumar lafiya ta duniya a gano cewa idan an ba da wannan magani yana da kariya don hana ɗaukar cutar nan.
Hmm. Mm.
Shine a turanci ake cewa preventive therapy ko preventive treatment, preventive therapy.
Mm.
To wannan kariya kenan dan kada a ɗauki wannan cuta. To wannan magani da ake bara ƙwaya ɗaya, yanzu akwai jihohi da yawa waɗanda sakamakon wannan hoɓɓasa da ake yi na zuwa a yi faɗakar da mutane da wayar da kan mutane, kuma a faɗa alamomin cutar kuturta, sannan wanda suke da alamomi su zo da iyalinsu da sauransu a zo a zauna, wanda kuma aka dudduba su a cikin wanda suka zo a ga suna da kuturta, an tabbatar suna da ita, a ɗora su a magani wanda ake bayarwa, MDT kenan, multi drug therapy kenan, wanda za ce ɗauke da magani guda uku a ciki.
Ƙwarai. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Akwai dapsone, akwai fluvoxamine, akwai rifampicin. Magani ƙwaya uku su ne a cikin wannan magani, ana ce mai MDT.
Mm. Na'am.
Wanda kuma ba su wannan cuta amma kuma suna zaune na cuɗanya ko kusantaka da masu ɗauke da wannan cuta, su kuma sai a ba su wannan magani na kariya bayan wata 6.
Mm. Hmm.
Idan sun gama shan maganin su, kaga sun samu kariya. So da cuta ce take iya nuna alamun ta hankali hankali, kaga an ba su kariya game da wannan kenan.
Ƙwarai. Mm.
To kaga wannan ya nuna cewa wannan jihohi suna da wannan aiki.
Mm.
In ka zo jihar Kano, an samu tambaya ka ta ƙarshe, a shekarar ta bara mun gano mutum, a shekarar 2021 kenan, mun gano mutum 236 masu ɗauke da wannan cuta, wanda kusan zan iya cewa mu ne na uku a cikin wannan jihohi da muke da su a Najeriya, wanda kuma kaga wannan yana cewa an yi ƙoƙari wajen kare yaɗuwar wannan masu cuta.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Abin da ke nufi shine wannan mutum 200, sama da 200 da aka gano suka ɗora su akan magani, idan ba a gano su me zai faru?
Mm.
Za su iya ci gaba da yaɗawa, za su iya ci gaba da samun canjin yanayinsu, za kuma iya samun ƙalubalen ci gaba da yaɗuwarta.
Sosan gaske, sosan gaske. Tabbas. Mm.
Kuma mun yi jawabi a satin da ya gabata, Malam Usman, cewa ɗaya daga cikin abin da ake gudu, ake tsoro, kuma ake so a ƙara wayar da kan mutane a kai shine idan aka samu yanayin da yara suke kama da cutar kuturta, to abin da yake nufi shine tana ƙara yaɗuwa a cikin al'umma.
Mm. Mm. Inna lillahi.
Idan aka samu mutane masu zuwa asibiti da alamun kuturta, amma alamun da muke iya gani a asibiti ba wani canjin fata ba ne, a'a, na yatsu sun lankwashe ne, ko fuska ta yi kuraje, ko hanci ya lotsa, ko ido ya dalaye, ko yatsu sun yi dindirindis, ko kuma mutum bajin ya taka, ko kuma kafa ta tsage ko hannu a tsage.
Mm.
Abin da yake nufi shine maimakon mutum ya zo da alamun farko farko wanda za a iya bashi magani ba tare da an samu kalubalen canjin yanayin jiki ba, ya zo tare da wani yanayi wanda canja ma jikinsa kila wanda zai wuya iya mai da shi kamar da, sakamakon ya samu canjin, ko a ce ya samu gurɓacewa ko canjin yanayin jijiya take kai sako, wanda kaga abin wanda yake ba da wuya a ce amma da shi kamar da a bari a ɗibe gaba ɗaya.
Mm. Mm. Na'am.
To kaga wannan su ne abin da muke kallo a ɓangaren hukumomin lafiya na jihohi da kuma ƙasa baki ɗaya, a ga cewa ya za a yi mutane su zo akan kari in sun ga canjin fata, a zo a bambance aya da tsakuwa, a duba a ga cewa ita ce ko ba ita bace.
Mm, ƙwarai da gaske. Mm. Ƙwarai da gaske.
In an ga ita ce, a ɗora mutum akan magani don a kare.
Mm. Mm.
Amma duk irin wannan canjin da ake gani wanda yake iya zuwa mutum ya zo a makare, to wannan su ne abin da ake so a guje su. To wannan ƙididdiga kenan na ganin a taƙaice.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. A to likita, kai tsaye mu fara da ganin ita wannan cuta ko ƙwayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta na cutan kamar daga baki kila suke fitowa ko droplet kamar yadda ka faɗa, irin mutum ya atishawa ko wani abu makamancin haka ko tari.
Ko tari ba.
To yanzu likita, mu ce ai kariya, in kuma na ce kariya tun daga aikin gaggawa misali, ganin a nan zan so ka ɗan ƙara fashin baki sosan gaske. Kullum wato ainihin a irin wannan maudu'a idan muna tattauna su, kar mutum ya ga kamar da mai ciwon ake yi. A'a, shi da yake rayuwa a inda komai zai iya faruwa me zai yi wannan shine.
Gaskiya ne. Wannan tafiya tana da muhimmanci, Malam Usman, kuma kusan zan iya cewa kowa zai so ya ji to ya za a yi magana kariya. Saboda me?
Ƙwarai da gaske.
Saboda an yi bayanai masu tsayi masu muhimmanci game da wannan cuta da kuma alamomi da kuma hanyoyin kamuwa da kuma ma yanayin cewa magani akwai shi da kuma yanayin da ake samun, misali in mutum bai samu shan ko fara shan magani da wuri ba zai iya samun ƙalubale kaza da sauransu, da kuma ma fahimta ta al'umma game da ma cutar ya take da sauransu, da kuma ya za a yi a ga cewa wanda ya kamu an taimaka mai bai sha wahala ko raɗaɗin kamuwa da wannan cuta ba.
Na'am. Ƙwarai ƙwarai. Tabbas.
To za mu magana kariya ga wanda kuma bai ɗauke da ita.
Yauwa.
Wannan tambaya tana muhimmanci, Malam Usman, kuma wannan matakin kariya abu ne wanda muke rarraba shi mataki-mataki. Ka san a bature da cewa ko ce bayani, masu bayani suna cewa charity begins at home.
Ƙwarai da gaske.
Yau ana so a fara shi da gida, ko baka ba ne?
Eh.
Yau kuma duk abin da aka fara shi a ƙasa da gida, to abin in ya fito waje za a ga cewa an ga amfaninsa ko fa'idarsa.
Ƙwarai da gaske.
Abu na farko da ake so kullum a wayar da kan mutane shine duk lokacin da aka ce mutum ya tabbatar ya kiyaye wajen tsaftar kansa, tsaftar iyalinsa, tsaftar kansa, tsaftar jikinsa da kuma tsaftar inda yake zama, yake kwance, yake cin abinci. Matakin da farko kenan na daƙile kowace irin cuta a cikin al'umma, ba cutar kuturta ba.
Ba ita kaɗai ba.
Yauwa, saboda duk inda aka ce an samu ƙalubale na tsaftar kai da tsaftar muhalli, to kaga wannan ya ba da dama ta abubuwa da yawa ka iya faruwa.
Subhanallah.
Bari maka misali wanda kusan duniya take kallon sa a yanzu, misali kamar wannan annoba da muke ciki ta cutar sarƙe haƙori, a sarƙe numfashi, coronavirus kenan ko COVID-19.
Corona, ƙwarai da gaske.
Kaga ai ɗaya daga cikin matakan da aka ce aka ɗauka shine na wanke hannaye.
Wanke hannu, ƙwarai da gaske.
To kuma wannan koyarwa ce wadda ko a cikin addini ma akwai ta, ta tsaftar kai. To kaga wannan ana wanke hannun akai akai yana rage yaɗuwar cututtuka da yawa a cikin al'umma. Abu na biyu, ana maganar tsafta inda ke zaune, gurin da mutum yake kwana. Kaga yana da muhimmanci saboda in ka samu gurin da aka samu a cinkoso, aka samu rashin tsaftar gurin kwana, rashin tsaftar muhalli, to cututtuka da yawa ka iya yaɗuwa har da cutar kuturta. Idan ka zo ɓangaren muhalli, kana maganar ma mutum ya zaune a cikin al'umma ko a gidansa ko a layinsa, ya yake lura da tsaftar gurin, ya ake duba wajen cunkoso, ya ake duba wajen zamantakewa, ya ake duba wajen guraren kwana, ya ake duba wajen gurin cin abinci, ya ake duba wajen gurin shan ruwa, wajen gurin ibada, wajen gurin tarurruka da sauransu. Duk waɗannan guraren tsaftar suna taimakawa wajen kare cuta da karuwa game da wannan cuta. Sannan idan ka zo maganar a faɗakarwa ta al'umma, wayar da kan mutane, ita ma wannan hanya ce ta kariya. Saboda misali duk lokacin da ka wayar da kan mutum akan abu ya fahimta, na farko zai gane ya abin yake, zai gane ya zai kare, zai gane ya zai ilmantar da wani, zai gane ya zai gaya wani mai mataki zai ɗauka.
Ƙwarai da gaske. Tabbas.
Idan yanzu a wannan jawabin da muke, kila akwai mutanen da kila in sun gani ko sun ji za su iya sanin cewa to ko su ko wasu nasu akwai masu canji kaza, a je asibiti a duba. In an je an duba an ga ba shi ba ne, dama haka ake so.
Ƙwarai da gaske.
An ga shine a ba da magani a warke.
Ƙwarai.
Sannan akwai kariya na mataki na uku, kariya ta gano wanda ke ɗauke da cuta a bashi magani.
Alhamdulillah.
Duk lokacin da aka ce mutum ya ɗauke da cuta, an bashi magani ya warke, to ka kare duk waɗanda za su iya kamuwa daga ɓangaren sa kenan. Ka gane nufi na?
Tabbas.
Idan ba a yi wannan ba, to kaga yaɗuwar za ta iya ƙaruwa. Saboda me? Saboda wanda baya kan magani kaga zai iya yaɗawa. Shine wanda a turance muke cewa infectious. Mun yi wannan jawabi satin da ya gabata. In an ce mutum is infectious, zai iya yaɗa cuta kenan daga jikinsa zuwa wani.
Na'am, eh.
In an ce mutum is not infectious, ba zai iya yaɗawa ba. To waɗannan mutanen da ƙila suke da alamomi kuma aka gwaji aka cewa suna ɗauke da cutar kuturta kuma sannan ba su fara shan magani ba, to za su iya yaɗawa.
Subhanallah.
Da aka ganowa da wuri da kuma ɗora akan magani da wuri, shi ma ita ma wata hanya ce ta kariya daga yaɗuwar wannan cuta.
Na'am.
Kaga matakai matakai kenan. Sannan kuma akwai batu wanda ya shafi a kallon abubuwa da yawa na al'umma.
Ƙwarai.
Misali a ce an zo an faɗakar da mutane, an wayar da kan mutane, an kuma ba su ilimi, an kuma ba su shawarwari game da kaza da kaza da kaza da kaza. To duk wannan za su taimaka. Sannan kuma muna ƙara ɗaukar ƙarin haske game da wayanda misali suka kamu da wannan cuta lokaci mai tsawo. Misali Lokacin ma da maganin da ake sha ƙwaya ɗaya ne, tunda da can maganin da ake sha ƙwaya ɗaya ake sha. Daga baya kimiyya da ilimi da bincike suka zo cewa ga yadda za a riƙa shan maganin.
Mm.
Daga baya da aka zo aka mai da su guda biyu, sai mutum ya ɗauki magani kala biyu daban-daban ya sha. Sai zo yanzu an haɗe magani guda uku kuma a dunƙule ɗaya.
Na'am.
To kaga duk waɗannan mutane waɗanda su ma sun kamu da wannan cuta kuma sun warke, su ma yana da kyau su zama masu ɗaga murya ko amo wajen faɗakarwa da wayar da kan mutane cewa ba gado ba ne, sannan ba wata masifa bace ko tsina ko jaraba ba, ciwo ne kamar kowa.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Hmm.
Kamar yadda ake sauran cututtuka ita ma haka ake kamuwa. Sannan kuma duk da ni na kamu misali na warke, na samu canjin yanayi, yatsuna sun canja ko wani abu, kai da ke da ku idan kun ga alama kaza ku je a duba ku, a ba ku magani, za ku warke ba tare da kun samu wannan canji ba.
Mm. Mm.
To duk wannan matakai ne na taimakawa wajen kariya.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Saboda me? Saboda kariya ba wai kawai a ce za a bai mutum wani magani ko wani vaccine ba, a'a. Kariya akan ya za a ga cewa wanda yake da ciwo an yi maganin sa.
Mm.
In an yi maganin wannan to za a hana yaɗuwa. To hana yaɗuwa ita ma kariya ce.
Na'am. Ƙwarai da gaske. To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin.
A to likita, kai tsaye mu garzaya rigakafi.
Na'am.
Mece ce rigakafin wannan cuta?
Wannan tambaya tana da muhimmanci, Malam Usman.
Mm.
Kasan za a ce dama to kowace cuta za a ce tana da magani, kuma akwai rigakafi wanda ake cewa yafi magani na kariya kenan.
Tana da magani. Ƙwarai da gaske. Mm.
To wannan cuta ta kuturta kusan har yanzu ganin yadda yanayin cutar take da kuma yadda aka samu matsaya na kau da kanta, bincike akan rigakafinta tafiya yake yanzu.
Mm. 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 Hmm.
Abin da ke tafiya shine ana yin sa.
Mm. Na'am, gaskiya ne.
Akwai a yanzu maganar da muke, hukumar lafiya ta duniya bayan da tabbatar na shekarar da ta gabata zuwa 21, akwai tsari da ake da shi na samo a rigakafin ta guda biyu.
Mm. Mm. Mm.
Kusan suna mataki-mataki daban-daban na ci gabansu. Akwai ɗaya wanda ake binciken sa a ƙasar India. Kasan India kusan tana kan gaba akan cutar kuturta a duniya lokaci mai tsawo, don ko ranar tuna da cutar kuturta ma ta duniya, shugaban ƙasar India shi Mahatma Gandhi, ranar rasuwarsa ake amfani da ita don a tuna da wannan masu ɗauke da cuta.
Na'am. Hmm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Ah.
Assalamu alaikum.
To ina ga likita gamu da wani akan layi.
Ba wani abu ne sa saboda
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa cikin shirin Lafiya Jari, da wa muke magana, ko in ce Dahiru Cindo, barkanka da shigowa cikin shirin Lafiya Jari, ga ka ga likita.
Yawa, ranka dai, ina da tambaya ne.
To bismillah, likita na jinka.
Tambaya ta shine, wato kamar yadda ake magana cutar kuturta. Cutar kuturta, kamar yadda malam ya faɗa, ba a gadon ta, sannan ana iya samun ta. To amma da wani mataki ya kamata a ce ta kama mutum, ko kuma akwai adadin shekarun da in ya wuce shi kenan cutar ba ta kama shi ba, ko kuma za ta kama shi?
Mm. Mm. Na'am. Akwai wata tambayan?
Eh, sannan kuma haka bayan wannan tambaya shine, sannan ita cutar kuturta, idan mutum ya kamu da ita, idan ya girma, idan har ta kai ga matakin an yanke wani sassa na jiki, akwai maganin da za a sha wannan abin ya warke yadda ba zai ƙara taɓa wani sassan jiki ba, ko kuma zai taɓa wani sassan jiki?
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am Malam Dahiru, akwai wata tambayan kuma?
Eh, shi ne tambaya ta. Babu wata.
To insha Allah ka ci gaba da bibiyan mu, zaka ji bayanin da likita zai yi insha Allah.
To kusan na jin tambayar farko ya magana ne akan magana batun kariya ko?
Eh.
Kusan kuma shine ma batun da muka yi magana cewa batun kariya shine batun da ya shafi tsaftar kai, tsaftar muhalli da kuma taimakawa 'yan uwa wajen ganin an ga alama a je asibiti a duba, an tabbatar da ita ne a ɗora kan magani.
Mm, tabbas. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
Saboda duba a ɗora mutum akan magani ɗaya daga cikin matakan kariya kenan na yaɗuwarta. Saboda idan mutum ya shan magani ba zai ɗauka wannan cuta ba, sannan kuma ba zai iya yaɗa wani cutar nan ba.
Mm. Mm. Yaɗa ma wani ba, tabbas, ƙwarai da gaske.
To wannan shine abu na matakin kariya. Ya yi magana akan batun ko yara ko manya suna kamuwa da sauransu, adadin shekaru ko wani abu.
Mm. Eh, yawwa, adadin shekaru wanda satin da ya gabata mun ɗan yi tambaya makamancin haka ma.
Yau mun ɗan yi bayani akan wannan. To wannan tambayar tana da muhimmanci kuma tana ɗaya cikin abin da na jawabi 'yan mintuna da suka gabata cewa kowa zai iya kamuwa, yaro, babba, mace ko namiji, tsoho zai iya kamuwa.
Mm. Mm.
Amma na yi magana ɗazu akan cewa, kuma satin da ya wuce ma na yi magana cewa idan aka ga yara suna kamuwa, abin da ke nuna mana shine akwai manya masu ɗauke da ita a cikin al'umma a ɓoye.
Mm. Mm. Akwai manya masu shi a ɓoye.
A je a yi abin da a turanci ake cewa contact tracing, a bincike su, a dudduba su don a gano su, a ɗora su akan maganin.
La ilaha. Mm.
Ba haka ba yara su kamuwa, saboda in ka ga yaro ya abu to ka je ka bincika daga babba ya ɗauka. Yawanci manya ne masu shi, yara suke ɗauka.
Mm.
Ina jin wannan su ne tambayoyin da ya sai kuma ya magana akan me tambayar ta uku?
Mm. Sai yawwa, eh. Wanda ƙila ya girma ko bai girma ba, misali aka yanke wani, yawwa, sassan jiki, ya za.
Yawwa, wanda suka samu canjin yanayi na jikinsu da sauransu. To yawanci wannan kamar da muka jawabin satin da ya gabata, suna samun yanayin na canjin jiki sakamakon jijiya ba ta aiki.
Mm. Mm.
Saboda in jijiya ba ta aiki, ba ta kai sako, mutum ya zama ya kamu da wannan cuta yana jin dindiris a kafarsa, ya zama ya taka kusa, dutse, ƙarfe, kashi, ya yanke kafa ta jini, ya zama gyambo, ya zama ciwo, ya ruwa, ba a sani ba.
Mm. Mm.
Wanda kuma a lokacin da suke wannan yanayin ma kusan sai ga wasu ma sun fi shekara 10 da gama shan magani da kuma warkewa. Maganin ana shan shi ne wata 6, masu tsawon lokaci shekara guda. Da an gama shan maganin an gama sha an warke kenan. Amma idan aka samu kalubalen canjin jijiya, wannan yawanci har tsawon rayuwar mutum ba zai kuma an yi bari an ɗebe gaba ɗaya ba. To an samu wannan canjin, mutane sukan iya samun kalubalen ba sa jin sako, taku, kusa, wuta ba sa ji. Da haka idan suka samu wannan yanayin, to sukan iya jin ciwo ko su yanke ko cuta ta shiga ciki. Dan ta shiga ciki ya zama gyambo ko ciwo, sai iya zama ko rashin kulawa ko wani abu, sai ga ya riɓe. To in yi wannan riɓewar ko ya samu matsala, to sai ya zama babu wani zaɓi illa a iya yanke wannan.
Na'am.
Amma yayin da ake wannan yanayi na yankewa ko wani abu, ba fa mutum ya ɗauke da cuta ba ne, ba fa cuta a jikinsa, ba kuturta a jikinsa, sun warke.
Kusan daidai gaban da ni ma zan ce likita ya ƙara fito mana da shi wannan satin tabbas.
Eh, ba cuta a jikinsu. Ai idan mutum ya gama shan maganin sa, ba magana, an gama kashe wannan ƙwayar halitta. Wata 2, wata 3 farko an gama kurmushe ta, amma tsarin sai an gama shan maganin dan a gama samun kariya 100%.
Na'am. Ah.
Shi yasa amma wata 2, wata 3 farko an gama kurmushe ta a jikin mutum, amma gama shan maganin wannan tsawon lokaci dan a zama kan cewa an kashe ta, an kashe, an kashe baki ɗaya.
Na'am.
Amma canjin yanayi na jijiya ko fata, wannan ba yadda aka iya da sauransu.
To likita, ina ga wani ko wata akala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ina jin ko bai hau ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Usman daga tarayyar Najeriya, kana jin mu?
Eh, ina jin ku.
To barka da shigowa cikin shirin Lafiya Jari, ga ka ga likita, mai ce tambayan ka, fatan ka ji maudu'in mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
To ina jin ko yana samun tangarɗar na'ura.
Na Malam Usman, ko kana sauraron mu ta akwatin talabijin ne ba ta waya ba? Ka matsa kusa da TV.
A'a, ina saurare ta waya ne.
To bismillah, mecece gudunmawar da zaka bayar a cikin shirin? Tambaya kake da shi ko wani abu?
Eh,
Ina jin yana samun tangarɗar na'ura ko?
hello?
Na Malam Usman, muna jin ka.
Yau, tambaya ta a nan shine kamar yadda ake maganar cutar kuturta, sai na ga tana da dangantaka da cutar da ake kira ta kansa kenan ko?
Na'am. Ka
Kasantuwar ita ma a fata take canzawar ƙwayoyin halitta.
ci gaba, na'am.
To shine Allah ya jarabce ni da cutar kansa ne wadda ta kama ni, nake tunanin ko da hanyar da malam zai bani shawarwarin kamar irin abubuwan da zan riƙa ci bayan magani da nake amfani da shi.
Okay.
Na'am Malam Usman, to Allah Ubangiji ya ƙara lafiya ya kuma sa ka fara.
Yawa.
Insha Allah in ba wata tambayan zaka ji bayanin da likita zai insha Allah.
Amin ya Allah.
To Malam Usman, Usman yake ko?
Na'am.
Malam Usman, wato ita shi jikin mutum ɗan adam, kullum na nan jawabin jikin ɗan adam ƙwaya ɗaya ne. Cututtuka da yawa ka iya kama jikin ɗan adam, kuma cututtuka da yawa ko kuma ƙwayoyin halitta masu kawo cututtuka da yawa kala-kala ka iya kama sashi guda na jikin ɗan adam. Amma wannan baya nufin kowane ciwo za a ce na da alaƙa da kowanne ba, in ba akwai bincike na cewa akwai alaƙa tsakaninsu ba.
Na'am.
Alal misali, in ka ɗauki tari, abubuwa da yawa ka iya kawo tari, ƙwayoyin halitta da yawa ka iya kawo tari. Tarin mura ne, tarin fuka ne, tarin kaza kaza da sauransu misali. Misali wannan annoba da muke ciki ta COVID-19, akan yi tari a ɗaya da cikin alamomin ta, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai ƙwarai.
To kaga ko sai an yi bincike ake ganowa.
Na'am.
Sannan magana da ya cewa ko akwai alaƙa tsakanin cutar kuturta da kuma daji, yawa yawa, so ba za ka ce suna da alaƙa ba, saboda shi daji abin da ke kawo shi ba ƙwayar halitta ba ne, canjin yanayi ne na jikin mutum.
Yawwa, ganin ƙila ya ji da a baya an yi maganan fata sannan.
Ita kuma wannan cutar kuturta ƙwayar halitta ce mai kawo ta, bacteria. Amma kuma idan kowanne sun kama ɓangaren guri guda, ba za ka ce shikenan alaƙa ta tabbata ba inda wajen abin da ke kawo su ne. Sai dai ka ce akwai alaƙa ta inda suka kama.
Na'am.
Akwai wanda zai kuturta ya warke, fatarsa ta baje, babu wani canji, tunda bayan shan magani bajewa yake wannan canjin. Bayan gama shan magani duk wannan gurin da yake fari bajewa yake. Kaga ai ba za ka ci ga wani abu ba.
Ina.
Abin da yasa gurin ya fari ba wai saboda wai ya kashe masa wannan fatar ba ne, a'a, saboda ya kashe saƙon da ake kaiwa a wannan gurin, ya kuma kawo canji a fatar gurin. Sakamakon ya zo gurin jijiya ya taɓa ta, ƙwayar halitta kenan. Da zarar an warke an kashe ta, duk wannan gurin da canja haske zai koma yadda yake da, ba wannan canjin. Kamar kaga fata ta Malam Usman, gani ai baki ne zan ce ko misali, to za ga wannan gurin ya koma yadda yake misali kenan. Amma taɓa jijiya shine wanda ake iya cewa an samu canjin nisa.
Na'am.
Amma abin da muke bai Malam Usman shawara shine a ya je asibiti a ɓangaren matsalar ta fata wanda ya shafi daji. Akwai ƙwararrun likitoci wanda suka shafi ɓangaren daji, wanda a kimiyyance muke ce musu oncologist.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Su ne likitocin ɓangaren daji kenan. Za su yi mai bincike duk abin da ya kamata su yi mai na gwaji, na magani, na shawarwari da sauransu akan wannan.
Na'am.
Amma ba za a ce akwai alaƙa tsakanin yanayin cutar kuturta da yanayin daji Ta ɓangaren wai cutar bakanta idan ce ɓangaren inda suka kama.
Ko fata ko wani abu makamancin haka.
Yawa, kuma kamar da ƙarin jawabi, idan aka ce akwai daji na fata, warkewa da ba da magani da kulawa shi zai sa wannan gurin ya warke.
Ƙwarai da gaske.
Ita kuma cutar kuturta, kaga magani ake bayarwa a haɗiya, an haɗiya sai komai ya warke da sauransu.
Magani ake bayarwa a haɗiya a ciki kai tsaye komai sai ya warke ya fito.
Eh, kuma ƙarin haske game da kila ko masu sauraron mu shine, a ko a ce mutum ya samu ya kama cutar kuturta, akwai abin da muke ce masa self care.
Na'am.
Self care shine kula da kai, self kai care, kula. Wannan ɓangare na kula da wannan cuta wanda ake cewa self care, wani ɓangare ne da ake koya wanda suka da cutar kuturta, kila kuma aka samu ƙalubale, suka samu canjin yanayin jijiya ko rashin sako ko wani abu, yadda za su bi su kula da kansu don a hana abin da ake cewa a kimiyyance impairment da kuma disability, a hana su samun naƙasa ta yin abubuwan yau da kullum, ko kuma ma a samu rauni na yanayin rashin amfani da wani ɓangare na jikinsu ya zama baya aiki, musamman hannu ko kafa ko ido ko hanci. Wannan ɓangare ɗaya daga cikin abin da yake shine ya lura da ya za su kula da jikinsu.
Na'am.
In an ga tsagewar ƙashi, ya za a kula da tsagewar ƙashi? Kamar daga mutum yana da faso yake kula da faso ko kaushi, haka ake ba shawarar don kula da kafarsu. Saboda me? Saboda idan aka ce an samu misali a tsagewar kafa, to daga cikin abin da ake samu matsala shine zai iya zama gyambo ko ciwo. To wannan gyambo shine ke kawo a taɓa a yanke mutum wani ɓangare. To sai a ga za a taimaka masa wajen fahimtar ya za su kula da wannan ciwon ba tare da ya zama gyambo ba.
Subhanallah.
Sannan akwai takalmi da ake ba su, ana ce mai sandal. Takalmin da ake ba su ke sakawa yana taimakawa wajen ƙara laushin kafa, yana kuma taimakawa wajen hana allura ko wani abu mai tsini hudawa ko ya soko ta ƙasa ko ya huda.
Ya so, ya so, na'am.
To wannan takalmin shi ma ƙasansa za ga tauri gare shi, ba abin zai huda shi, kusa ba ta huda shi, samansa kuma laushi kamar katifa. To duk wannan wani abu wasu batu na kariya da kuma gwaji da ake amin da gashi da ake da sauransu, da kuma suna zuwa ana ba su, ana musu gwajin fata. Sannan ma idan mutum ya samun ƙalubalen rashin jin tabawa, ko da ya warke ya sha magani, akwai maganin da ake ba shi wanda ke taimakawa wajen dawo da aikin jiji a hankali, sai ga ya samu. Amma kamar na faɗa, yawanci wani lokacin ba su da 100% ba, amma da yawa yawan mutane sun samu wannan yanayi ko canji kuma sun warke kuma suna harkokin su kamar yadda kowa yake. Wannan ba ga maka ba ka taɓa sha cutar kuturta a rayuwarsa ba.
Gaskiya ne, to alhamdulillah. A to likita, kai tsaye a maganan magani. Shin ita wannan cuta ita ma mu ɗan koma can sama. Ya abin yake a alƙalumman duniya wurin ba da magani ko kuma ci gaba na samar da maganin? Har dai mu dawo a nahiyar Afirka, Najeriya, jihar Kano, uwa mu ba da mama. Ya maganan magani kuma?
To Malam Usman, tambaya tana da muhimmanci, kuma a ba da maganin cutar kuturta yana daga cikin tsarin ba da magani wanda yake za a iya cewa su ne kusan a kan gaba a duniya na tsarin ba da magani. Abin sa na faɗa wannan magana shine tsarin maganin cutar kuturta akwai tsari na yadda ake kawo shi kaifi ɗaya.
Na'am.
Abin da nake nufi shine yanzu muna Najeriya, nahiyar Afirka, muna shan mutumin da ke kama da cutar kuturta yana shan magani wanda ake cewa MDT ko?
Na'am.
Idan ka tashi daga nan ƙasar, Malam Usman, ka tafi ƙasar Japan ko Cuba ko Saudi Arabia ko South Africa ko Canada, ka zage jini gaba ɗaya.
Na'am. Ka zagaye duniyan gaba ɗaya.
To yadda ga wannan maganin da ake amfani da shi a nan, irinsa ne a can,
Eh. Na'am. Gaskiya ne.
irinsa ne a can, ba bambanci. Abin da yake nufi shine hukumar lafiya ta duniya gaba ɗaya tare da gwamnatoci da sauran hukumomi da kuma masu faɗa a ji da kuma masu hannu da shuni wanda suke taimaka a duniya gaba ɗaya harkar lafiya, aka haɗa aka tsaye da matsaya ƙwaya ɗaya cewa tun daga wannan tsarin magani kuma ko ina a duniya shi ake amfani, ga kuma yadda yake, to yadda ake samar da shi ya zama da kan cewa ba a samu ƙalubale a gurin mai shan magani ba, mara lafiya kenan. Abin da wannan yake nufi shine sun haɗa ƙarfi da ƙarfi, duk abin da ake buƙata na siyowa, kuɗi da sauransu, sun haɗa.
Na'am.
Sun haɗa kuɗi yadda ake buƙata a siyo maganin nan, yadda zai ya isa ake buƙata, sai ake so shi gaba ɗaya a duniya. An so shi gaba ɗaya a duniya, to duk inda ake da wannan masu cuta sai ake rarrabawa shi yadda mai shan magani mara lafiya zai karɓa ya sha ba tare da jinkiri ba, ba tare da wahala ba, ba tare da ya biya kwandala ba.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
A gurinsa za a iya cewa kyauta, amma ba kyauta ba ne saboda wanda ya siya, ko ba ka ba ne ba?
Kyauta tabbas. Eh, ƙwarai da gaske.
To haka wannan shine tsarin da ake da shi na ɓangaren ba da maganin cutar kuturta a duniya baki ɗaya. Shi yasa mara lafiya abin da ake so kawai idan ya ji jawabai irin wannan ko ya ga canji, ya je asibiti mafi kusa, ko su je ko ta je a duba su.
Na'am.
Idan an ga cutar kuturta ce, a ɗora su akan magani su warke baki ɗaya ba tare da matsala ba. Saboda me? Saboda an yi musu wani ɓangare na kula da kansu ta hanyar taimaka musu a tabbatar wannan magani an kawo shi kyauta, kuma ana kawo shi ne ƙasa ta hanya ɗaya wanda ake cewa a tsarin ba da magani na ƙasa gaba ɗaya, kan Najeriya misali, yana zuwa kai tsaye ne zuwa ga gurin karɓar magunguna na a Lagos wanda ake cewa Oshodi.
Na'am.
Daga nan sai ake raba shi kowace jiha, kowace jiha kuma su raba kowane asibiti.
Na'am.
Hakan ka je Nijar Haka in ka je Senegal, in ka je Japan.
Masha Allah.
Da haka wannan tsari da ake da shi, ba a so a samu ƙalubale ko jinkirin shan magani ga mara lafiya.
Masha Allah.
Shi yasa aka fi da wannan tsari a duniya gaba ɗaya.
Mm.
Da haka wannan shi tsarin da ake.
Mm. To Allah ya saka da alheri.
Kuma lafiyar duniya take kula da wannan, kuma gwamnatocin ƙasashen duniya su suka aka haɗaka a cikinsa.
Mm. Mm. To likita, Allah ya saka da alheri. Duk da ana nuna min cewa a lokaci ya kawo jiki, zamu naɗe tabarmin shirin a ganin kuma a mun riga mun zo sati na biyu dangane da maudu'in da muka ɗauka na cutar kuturta.
Eh. Na'am, na'am.
Yan uwa da ke control, ina ga za su ba mu koda minti 1 ne zuwa minti 2, insha Allah sai mu tashi ni da likita a ci gaba da sauran shirye-shirye. Likita, a sakan 30 ko ƙasa da haka, wanda Allah ya jarabce shi da wannan ciwo, musamman wanda muke gani a waje, misali wanda Allah ya jarabce su da kuma wanda kila ma ba a gansu ba, mece ce shawara gare su, musamman kila idan Allah ya yi mace ce misali ko tana shayarwa ko na abu makamancin haka, in kuma uba ne kila yana da 'ya'ya kila yake kula da su, mece ce shawara a sakan 30 ko abin da ya kama da haka?
Na'am. Eh. Mm. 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 To wannan shawara mai sauƙi ce.
Mm.
Kamar yadda muka jawabi, ƙoƙarin kakkaɓe cutar kuturta a Najeriya yana tafiya tare da ƙoƙarin kakkaɓe cutar tarin fuka a Najeriya.
Na'am.
Kuma musamman yadda ake da guraren shan maganin nan, su ma wannan ana da su.
Mm. Na'am.
Duk da cewa gurin shan maganin tarin fuka ya fi wannan na kuturta yawa, amma tun da tare ake kula da su, shawarar da muke ba masu kallo sauraron mu da sauran al'umma shine in mutum ya ga canjin fata wanda yake tunanin cewa zai so a duba shi ko kuturta ce, mafi sauƙi shine ya nemi gurin da ake shan maganin tarin fuka mafi kusa.
Mm. Mm.
In ya je nan gurin da samu ƙarin haske ko jawabi, ko kuma haɗa shi tare da inda zai je a duba shi a tabbatar ko da kuturta ce ko ba kuturta ba ce.
Mm. Na'am. Mm.
Zai sauƙa mai mara lafiya, zai kuma taimaka wajen in ma akwai kuturta za a iya ganowa a kula da su kamar da ake sauran cututtuka.
Na'am. Mm. Mm. To Allah ya saka da alheri.
Wannan shi shawara.
A sakan 20 yanzu ko 10.
Na'am.
A ranka ya daɗe kuma likita, kun sha gwagwarmaya. Me wani ƙalubale kila ka samu wanda kila za ka iya ma masu kallo bayani, ganin cewa likita ne kai kuma sannan honorable ko duk abin da ya kama da haka, gashi lafiyan ka kalau, kana ta ɗaɗɗaga hannu lafiya kalau. Me ya kamata mu sani dangane da haka, ganin ka yi mu'amala da su amma kuma ga kana?
Eh. To wannan abin da ke nunawa shine a zama da kusa da wanda suka kamu da cutar kuturta ko suka warke ba za ka ɗauki kuturta ba ne.
Alhamdulillah. Mm. Alhamdulillah.
Kusan shekara shekaru na aiki na kusan na aiki kusan tare da masu ɗauke da cuta kuma wanda suka ɗauke da cuta suka warke.
Alhamdulillah. Mm.
Kuma a wannan lokaci ko a wannan taro da aka nuna shekaran tana da ranar kuturta ta duniya, an gani tare da su, muna zaune, muna tafiya tare, muna tattaki, muna gaisawa, muna mu'amala, muna riƙe hannun juna da sauransu.
Na'am. To. Masha Allah.
Ta haka ba wani abu zai iya saka dan ka raɓi kuturu ko kun gaisa ko kun yi mu'amala ko wani abu ya saka ɗauki kuturta.
Mm.
Wannan ba shi ba ne.
Mm.
Cuta ce wadda an gano ta ke ɗora kan magani, sannan kuma wanda ya cuta kuturta ya warke ya sha magani, ko da kaga wancan jini a jikinsa ba kuturta a jikinsa, ba abin za ka ɗauka a jikinsa.
Mm.
Wannan shine saƙon da ya faɗa.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Duka duka masu kallon da sauraron mu a nan shirin Lafiya Jari na wannan mako zai da sa'aya. A madadin Dr. Ibrahim Aliyu Umar, Dakta kuma shugaba kuma jagora a ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ɓangaren abin da ya shafi inda ake kula da cututtuka masu saurin yaɗuwa, sannan kuma musamman abin da ya shafi kuturta da kakkaɓe shi tare da tarin fuka da maganin su baki ɗaya. Muna mishi godiya tare da fatan Allah ya saka da alheri, da kuma ma'aikatar lafiya ta jihar Kano muna godiya da bakuntanmu da wannan babban likita. Ubangiji Allah ya mai da shi lafiya, sannan kuma ya karfafi dukkan wanda suke da ruwa da tsaki wurin wayar da kai da kuma magance wannan cuta tun daga Najeriya, jihar Kano har faɗin duniya gabaki ɗaya. Sannan waɗanda Allah ya jarabce su da wannan ciwo, Allah ya ba su lafiya ya kuma sa kafara. Mu kuma Ubangiji ya sa mun wa'aztu ko in ce mun ilmantu da abin da muka ji. Za mu yi ci gaba da ƙoƙarin kare kawunan mu da iyalan mu, sannan mu bar Allah subhanahu wataala komai mu ci gaba da addu'a. A madadin shugaban shirin Umar Alhaji Yusuf, sai waɗanda suke ɗaukan mana hoto a bayan fage irin su Abdullahi Umar da su Mustapha, sai Mara Rabiu da shi ne yake sada ni da ku kuma a matsayin injiniya. Ni Usman Muhammad Alhassan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.